Su mata suna ganin kamar wanda ke da maiko su aure shi da maikon shi shi yafi. Kuma galibin matan da suka fi miƙe kafa su na shena sai su ji daɗin gidan aure, wanda aka samu arzikin tare da su ne, wanda aka yi haƙuri tare da su ne. Ina da 'yan uwa guda biyu, 'yan uwana ne na jini na kusa. Ɗaya ake yake cewa, malam, ana ta cewa wacce ta mallake ni, ma'ana ta shanya kaina, ta fi ƙarfi na, ba wai ta mai asiri ba. Ana cewa wai duk abin da take so shi yake yi. Sai ya ce min, malam, in za su faɗa so dubu, in dai a abin da su suke faɗa ne, ya ce wallahi sai dai har a tashi kiyama sai dai su faɗa. Ya ce sun manta ne, bari in gaya ma dan kila ka taɓa ji. Na ce gaskiya ni ban taɓa ji ba. Ya ce to ana faɗi. Na ce ban taɓa ji ba. Ya ce to bari in gaya maka ko da za ka ji ka san dalili. Na ce mishi ina jin ka. Ya ce ta aure ni ina undergraduate a Ahmadu Bello University, ina digiri na na farko. Ya ce wallahi ba mu daɗe da aure ba na shiga jaraba wanda kuɗin da zan gama digirin na registration ban da shi. Kayan ɗakinta da aka yi mata ita ta matsa sai an siyar na ƙarasa karatu. Na ce ni ko ba za haka da ni a zuwa ita zagi na ba. Ka san ka shiga uku, a kawo mace su humra da su cibari kallo, a zo a ga ɗaki kwangwaragwal. Na ce shi kenan duk ya mata wayo azzalimi. Ka san su mata da azzalimi da munafiki suna da sauƙi a wurinsu. Wallahi malam mala da mu duk gemun nan nawa da naka da kake gani, wallahi sai su ce mana azzalimai. Eh, ba za su mene, ba za su ga mene, a ba za su ga gemun ba. Su wannan gemun naka kallabi ne, da kai da wasu ba ku da bambanci. To shi ne ya ce ta sai da duk kayanta. Na ce a'a, kar ki ja mun magana. Ta ce in ce nawa ne? Eh. Ta ce duk wanda ya magana ka bani da shi mana. Me ke faruwa? Ta sai da kayan ɗaki ta bashi ya gama karatu. Ya ce malam, da na gama karatu wallahi ina labor market, amma ita ta tafi Abuja wurin yan uwa da kaza, ta shiga can, ita ta zo min da appointment na aiki mai gwaɓi ta taho da shi. Ya ce duk kusan abin da Allah ya bani ita ce mafarin shi, ita ce wannan abin. Sai ya ce mun to ni in je shi, shi ba ni ba. Ya ce wai shi to tsinannen ina ne da kuma har za a zarge shi. Na ce mai baka da laifi, Allah ma bai zarge ka ba, Allah bai zarge ka ba. Ai ba ɗaya ke da wanda za ta gasa maka aya a hannu har sai ta ga uwar bari ta ce za ta yi kwana ba. A nan garin Kaduna akwai mutumin da ladani ne, ya rashin lafiya mai tsanani, yana da ɗan rufin asirin shi, karayan arziki, jinya duk ya cinye. Matansa uku, yana kwance na jinya. Ɗaya daga cikin matarsa ta zo ta kira duk ƴan uwan, ta ce su zo da Allah akwai magana a wurin Alhaji. Ta sun ɗauka maganar jinya ne, yana kwance kan shimfiɗa. Ta ce da su to kar faraye halinsa a zo ana rikici, wannan gidan fa da muke ciki gidana ne, gidana ne, ni na bashi don rufin asiri mu zauna a ciki, kar ya zo ya rasu sannan wata ta zo ta ce za ta yi magana, gida dai gida nawa ne. Wallahi yana kan gadon jinya kawai sai hawaye na zuban masa ta gefen idanu. Bi ma'ana ina ma da te mai bayani ta roƙi shi ya musu bayani yadda ya dace, amma cin mutunci ba zato ba tsammani te masa. To da yake wani hannun ga Allah bai wasi Alhaji Ahmadu Cancan ya ji labari ta hanyar iyalansa, aka ce ga abin da aka yi mawani ga kaza. Shi kuma idan Alhaji Ahmadu Cancangi ya kira ka zai maka abu, kaji ya ce maka to Allah shi ke yi ba mu ke yi ba, to wallahi zai saka kuka ƙwarai. Zai duk wanda ya sa Alhaji Ahmadu Cancangi ya sani, in dai zai maka kyauta kaji ya ce ka san abin Allah ne yake, in dai kaji ya dangana ma Allah to bi gairi hisabin zai ma kyauta ne mai gigi ta ƙwaƙwalwa malam. Shi ne ya ce a kai shi, ya ce abin Allah yake yi ba mu muke yi ba. Ya ce wannan wuri mata dai matarka ce, ba zan ce ka sake ta ba, amma ga gida na baka, kuma ina so a tashi a wannan gidan ka koma gidan da ni na baka. Ya bashi gida, ya bashi filaye guda huɗu. Ya ce ina baka shawara ka ajiye ɗaya, ka sai da ɗaya, ka sai da ɗayan, ka gina ɗayan, ɗayan kuma ka riƙe ka kuɗi a hannunka, ka yi jinya da kaza da sauransu. Sannan ɗawainiyan ciwon ka kuma ni zan ɗauki nauyi ba a wannan kuɗin ba. Wallahi malam sai gashi ya miƙe a matsayin Alhaji mai naira. To ni ko in ce ita wancan matan da wani ido za ta kalle shi? Kar ku tambaye ni ƙarshen labarin.